Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku maraba da haɗuwa da muka yi da ku a wannan studio, wato studio na Jakada Hausa TV. Sunana Abubakar S. Shehu, kuma ni ne daraktan wannan katafaren fim, gawurtaccen fim, wato Darasi. Tare da ni akwai zaratan samari, ko in ce jama'a, waɗanda muke so mu gabatar da wannan tattaunawan. Zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi da kanshi. Zan fara da na kusa da ni. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara mana wannan rana da muke wannan tattaunawa akan wato Darasi. Sunana Ismail Umar Muhammad, wanda ake mai inkiya da Alhaji Ismail Dangote. Ni ne executive producer na wannan fim mai suna Darasi, wanda ake haska shi a Jakada Hausa TV. Alhamdulillah.
Masha Allah.
To, kamar yadda kuka sani dai, sunana Sadiq Abdulhamid Umar, wanda aka fi sani da Sadiq Mai Shanawa, producer a wannan shiri mai suna Darasi, kuma jarumi a cikin wannan shiri mai suna Darasi.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin kowanne daga cikinsu, kun riga da kun san wato asalin kusoshin ne ana. Zan so kuma yanzu ku ɗan samu ɗan tarihi ko ɗan matashiya dangane da shi wannan shahararren fim namu, wato Darasi. Ga waɗanda suka kalla sun san me muka yi, waɗanda ko ba su kalla ba, zan so su sake komawa baya su je su kalli fim nan tun daga wato episode 1 to 13, tunda yanzu mun zo ƙarshen shi, a je a sake bitarsa a gansa. Amma zan so in gabatar da shi ga shi CEO na wannan kamfani, ya ɗan gaya muku ɗan ƙanƙani daga cikin abin da shi Darasi wato ya ƙunsa kafin sai mu ci gaba. Alhaji, bismillah.
Gaskiya darakta, kamun tambaya akan Darasi. Wato Darasi, duk da na kalla, nakan ƙara kalla. Abin da ya sa na ce na kalla nakan ƙara kalla, saboda ba na gajiya da ɗaukan darasi a ciki, saboda abubuwan da ya ƙunsa yana da yawa dangane da yadda muke mulki, a yadda ake mulki a yanzu, dangane da yadda mutane suke son mulkin ko ta kowane hanya, dangane da yadda masu kuɗi suke son su yi kuɗi ta kowane hanya, yadda 'yan mata ba sa soyayya don Allah sai don abin duniya, dangane da yadda za ka ga student ba sa yin karatu don Allah sai dai su yi karatu don abin duniya. So da dama shi yasa muke samun irin wannan matsalolin, darakta. Idan ka duba ɓangaren siyasa, mutum ne wai ba zai roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa almajirai su yi masa addu'a, ya sa bayin Allah su yi masa addu'a, ya sa iyayensa su yi masa addu'a, ya sa 'ya'yan shi ƙanana da 'yan uwa su yi masa addu'a akan abin da yake so ya achieving ba. A'a, abu na farko shine bari in samu wani Allah ya taimake ni akan wannan abu.
Subhanallah.
Wanda shi ma wannan wani Allah gajiyayye ne, sai Allah ya yarda da ƙudurin sannan abin ya faru. Idan Allah yana so ya hukunta bawa, sai ka je gurin bawansa, sai Allah ya yarda da al'amarinsa, sai kuma ya bashi dama, kuma da ya yi haƙuri zai samu.
Gaskiya.
To yanzu kaga sai ka ba da mahaifiyarka, ko ka ba da 'ya'yanka, ko ka ba da mahaifi, kamar yadda aka nuno gurin cultism, wato gurin shan jini, sannan ka yi gwamna ko ka yi shugaban ƙasa ko ka yi wani abu. Wasu daga cikin 'yan siyasa suna yin siyasa tsakaninsu da Allah, suna kuma fawwala wa Ubangiji al'amuransu. Wasu daga ciki kuma sai su ɗauka cewa wa'incan fa irin hanyar da suka bi ta banza irin shi suka bi. Wallahi wasu mutanen Allah ne, wasu kuma mutanen arziki ne, wasu kuma suna bin Allah, wasu kuma suna sa a yi musu addu'o'i, amma wasu wancan hanyar suka ɗauka. So kar a ɗauka cewa gaba ɗaya 'yan siyasa wato mutane ne wanda ba sa bin Allah, mutanen banza ne.
Mutanen banza ne.
A'a, akwai mutanen banza a cikinsu, akwai kuma mutanen kirki a cikinsu. To mutanen banzan su ne muka ɗauko gefensu domin idan sun gani, Allah ta iya yiwuwa wala Allah su gyara, su gane cewa wannan abin da suke kuskure ne.
Gaskiya ne.
Sannan a kan students, 'yan makaranta, gaskiya wannan gurin ya taba ni, saboda abin da ya sa na ce maka ya taba ni, saboda kaga 'yan makaranta ba su yin karatu saboda Allah 100 a 80 bisa 100, 20 daga ciki su suke yin karatu tsakani da Allah. Su ne za a ga cewa duk inda suka tsinci kansu suna iya yin business, suna iya kanikanci, suna iya wato Bolt, abin da ake kira wato tuƙi, suna iya yin wato Driving, suna iya yin da sauransu da haka dai, ga sana'o'i nan barkatai. To wa'inda suka ɗauki karatun cewa dama mu za mu yi karatu ne ko a aikin gwamnati ko a sana'ar mu, za mu iya yin kowanne daga ciki. To sai ga karatun Allah ya taimake su a kai, ya musu albarka, sun ma yi kuɗi sama da wanda suke wancan harsashen. To shi sa za ga wa'inda in suka fito kuma sai ga sun ɗauki wani hanya daban, sai ga sun ɗauki hanyar ko ma ta kowane hanya mu muna so mu yi kuɗi, muna son mu yi aiki a CBN, muna so mu yi aiki a ina so in zama gwamna, ina so na yi aiki a ina, duk dai guri NNPC da sauransu. To idan mutum bai samu ba, sai ga ko ya faɗa shaye-shaye, ko kuma ya faɗa cult, ko kuma ya faɗa wani abu daban. To gaskiya wannan darasi yana kunshe da abubuwa daban-daban na wato ainihin Darasi.
Haka ne. Darasi.
To idan da ka yi haƙuri, ana nuna ma al'umma inda ka yi haƙuri, wato za ka yi kuɗin ta hanyar da ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya tsara cewa za a yi wannan arziki, to da za ka yi arzikin mulkin nan da za ka yi shi da baka bi kowa ba. Babu wani wanda ake kaiwa kuka. Abin da ake so a nuna mutane illa cewa Allah subhanahu wata'ala shi ake kaiwa kuka, kuma shi ne mai aiwatar da komai. Babu wanda ya isa yi ma komai matuƙar ka dangana al'amuranka ga Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To haka ne.
To shi yasa duk wanda bai ga darasi ba, gaskiya ya koma ya je ya kalla, domin akwai faɗakarwa sosai a ciki da nishaɗantarwa. Duka akwai, alhamdulillah.
To masha To masha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To ya producer, akwai ɗan abin da zaka ƙara ɗan tsokaci a kai?
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wannan zama da aka yi, kuma shi karan kansa wato executive producer mai gida kenan, maganganun da ya yi ya faɗa abubuwa wanda yanzu idan na ce ma zan ƙara bayani a kai, ya riga da ya faɗi ko ina ma ya kamata in ƙara ko kaɗan ne ko ya yake.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sai dai mai Allah godiya, saboda gaskiya darasi ya tara abubuwa da yawa masu inganci a ciki. Kamar yadda idan ka duba shi wato darasi akwai abubuwa da yawa ciki, kamar irin yadda Alhaji ya magana, sauri da rashin haƙuri, da kuma in kai haƙuri ga abin da zai haifar maka nan gaba. So alhamdulillah, a cikin darasi idan ka nutsu za ka ga duk abin da yake faruwa a yanzu a haka, ko kuma a duniyar nan, ko kuma ce a nahiyar mu da muke yanzu a haka. So gaskiya duk shine a cikin darasi, wanda za ka ga a gama maka gata, a gama maka ƙoƙari, a gama taimakonka, amma saboda sauri ko kuma saboda rashin haƙuri ya sa ka je ka sa kanka a cikin wani abu. So mu ba abin da za mu ce mutane, ko kuma ni in ce ba abin da zan faɗa mutane, sai in ce dan Allah jama'a, ina kira da cewa jama'a yi haƙuri a inda mutum yake tsaya a gurin.
Gaskiya ne.
Abin da kake da shi kai manejinsa, baka sanya Allah zai da kai ba. Dan gaskiya ka gan kakin haƙuri fa ƙarshe ba ga inda abubuwa suke zama. So gaskiya mu babu da mu ce sai dai mu ce mutane su dinga bibiyan mu a wannan channel din namu da muke sa darasi, su dinga kalla su ga me muke faɗa kuma me ake sakawa a ciki. Wannan channel din namu mai suna Jakada Hausa TV, a nan ne muke saka wannan shiri namu mai dogon zango mai suna Darasi. To na san sha Allahu za ku fahimci abin yake.
To alhamdulillah, kamar kai producer, na san ka yi gwagwarmaya sosai. Ni ma darakta kan ba abin da zan ce dangane da wannan fim Darasi, saboda yadda kai ya ɗau zafi, yadda aka ɗauko aikin.
Gaskiya.
Da farko sai da aka je wani guri, wani gargara aikin da nake ganin abin kamar zai tsaya, saboda na ga abin ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi, na ce to ai shi wannan producer anya ma. To amma abin da ya burge ni, shi executive producer ɗin namu mutum ne mai zuciya, mutum ne mai jajircewa, in ya ce zai yi to fa sai ya yi.
To ai To ai kai broilers ne. Ka san allocation ɗin nan na ga an ƙara ma ruwa ya fi so bakwai. Saboda shi broilers ne.
Allah sarki.
Tsabar aiki ya mu darakta ya Sai ga darakta ya gan shi da drip an zo.
Ai dole.
To darakta ya da drip kake zuwa mana location ɗin nan lafiya?
To me ma ba za zo da shi ba?
Gaskiya kan.
Ka zo ka haɗo aiki.
To shi ne.
Aiki wanda gaskiya a nan kusa ba a yi kamar sa.
Gaskiya ba nan kusa.
To ba dole abin nan ba, ni kaina na yi directing fina-finai.
Gaskiya.
Amma wannan yana daga cikin wato manya-manyan fina-finai wanda nake alfahari da su.
Gaskiya. Gaskiya.
To amma abin jin daɗi, abin alfahari shine ka yi ƙoƙari baka gaza ba.
Gaskiya.
Sai da aka kai ƙarshen al'amari kuma gashi kowa yana jin
Kuma ka san me, gaskiya an samu ma ƙalubale fa sosai.
A
Saboda kayi rashin lafiya, ya mu yayi rashin lafiya, Amal ta yi rashin lafiya, wanda har sai da aka jira ma. A gaskiya an samu kalubalen da za mu iya cewa an samu shine na rashe-rashen lafiya a wannan location din. Kuma alhamdulillah kowa an yi successfully an gama.
Gaskiya ne. Alhamdulillah,
To gaskiya wannan shine.
Gaskiya ne. To kai producer baka ce komai ba, kai wani ƙalubale ka samu a matsayin ka na mai producing?
To ƙalubale, ranka ya daɗe, tun da aka ɗauko wannan babban aiki.
Na ga an shiga cikin aikin ba dare ba rana yi ake yi.
A kai dai Mumu Gombe ne ta ce ka siya mata naman kaza, ta kamun kuka baka siya mata ba.
To ranka daɗe, amma ba ka zo ka ba da kuɗi na kawo mata ba?
To shine.
To ka zo ka ba da kuɗi na kawo mata.
To ko dai akwai wani abu a ƙasa ne na rashin kula da Mumu Gombe ne? In Mumu Gombe ta ce ka kula da ita, ka kawo mata kajin nan, ka kawo.
Ranka daɗe.
Kuma an ba da abun nan ɗin.
Kuma an ba da abin kajin nan.
To kuma
To ke mu ki binciki kajin ki fa a hannun producer.
Oga, kai haƙuri.
Kajin ki na wajen producer.
Kai haƙuri, ranka daɗe.
Yawwa.
Wannan yarinyar ba wallahi na
To budurwar ka ce a darasi ai, ni babu ruwana. Yawwa.
To alhamdulillahi, yanzu mutane suna ta magana. Dan ko a comment na duba na gani, kuma mutane in na fita haka kowa yana magana. To yanzu an zo ƙarshen season 1. Yaushe ne muke tunanin season 2 zai fito a wannan shahararren kamfani, wato Jakada Hausa TV?
In Allah ya yarda, mu ce muku wata ɗaya, wata 2, ba zai wuce wannan ba, za a kawo muku season 2 da ikon Allah.
Haka ne. Insha Allah, gaskiya.
Ƙarƙari ya daɗe wata 2.
Gaskiya ne.
Mun kawo muku, kuma ba za mu bar ku haka ba, za mu yi ta kawo muku abubuwa a cikin wannan.
Allah sarki. To gaskiya ne.
Saboda har ma ruwan da aka ƙara ma darakta, za a ɗauko drip ɗin da komai a sako muku a ciki domin ku ga yadda ya dinga.
Ba dole in yi ƙarin ruwa ba.
To shine.
Fim ne da aka shirya shi za a yi shi a Jos.
Wata ɗaya.
A Jos Plateau. Sai ga fim ya kai mu Kano, ya kai mu ina, ya kai mu Abuja, sai yawo ake.
To kuma gaskiya jaruman fim ɗin nan gaba ɗaya fa zan tare ne godiya, saboda an bani haɗin kai daga top zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa.
Gaskiya ne.
Gaskiya an bani gudunmawa, an bani goyon baya, kuma sannan an kimanta ni, an darasta ni.
Allah sarki.
Gaskiya ina godiya ƙwarai, daga kan Sarki Ali Nuhu, wato MD na Film Corporation, zuwa ƙasa, su Shamsu Ɗan Iya, su Amal, su Momu Gombe, su Baban Hayatu, su duk gasu nan ma ba zan iya faɗan sunayensu ba saboda akwai cast da yawa.
Gaskiya
Gaskiya na yi godiya.
Suna da yawa.
Kuma in akwai wani kurakurai da muka yi muku ko wani laifi, da Allah a yafi, a yi haƙuri, domin shi aiki ya gaji haka. Yau ban san ko darakta ya maru wani daga ciki ba gaskiya, aka a samu matsala yau.
Shi dai ya saka dai wasu sun haura dutse ne.
An je hau dutse.
Ka sa muta kai fa dole fa a dinga faɗuwa fa a location ɗin nan gaskiya. Yauwa, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da kai, kuma Allah ya kara ma hikima da basira.
Amin.
Wannan shine 3SP, kuma Allah ya kara mata ɗaukaka. Wannan shine addu'an da za mu yi.
To yanzu a executive producer Alhaji Ismail Dangote, da maganganu sun yi, mun ji daɗi. Menene a taƙaice zaka gaya wa 'yan kallo da suke kallon wannan darasi da suke ta bibiya?
Eh, yan kallo shine ayi godiya, in jaddada godiya. Na yi godiya, sai dai in jaddada. Yan kallo, abin da zan ce muku shine muna godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya muku kyakkyawan sakayya da irin gudunmuwan da kuke ba mu, tunda ƙauna ce ta sa kuke kallon shirinmu, ƙauna ce ta sa kuke kallon fina-finanmu, ƙauna ce ta sa kuke bibiyan YouTube channel ɗinmu, wato Jakada Hausa TV. A gaskiyar magana mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar ƙauna. Ni ne executive producer na wannan fim Darasi, Alhaji Ismail Inkiya Dangote. Wannan inkiya na samo shi ne a za ku ji ana Dangote Dangote, ba wai na laƙaba ma kaina ba ne, saboda ni duk wani kaya na Dangote ina siyarwa. Ina sai da taki, ina sai da siminti, ina sai da shuga, duk abin da aka sani ina siyarwa. Kuma ni babban ɗan kasuwa ne, so duk wanda yake son wannan kayayyaki ana iya contacting ɗina. Duk inda mutum yake za a iya kai masa a duk inda yake a faɗin ƙasar nan. Ba fim ne kaɗai sana'ata ba. To alhamdulillah, gaskiya mun gode masoya, Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya.
To Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa wannan darasi ya shiga cikin zukatan mutane.
Amin ya
Eh, Allah ya taimaka.
Muna fata haka saboda muna ganin comment da ake yi.
Gaskiya ne.
So duk abin da ake faɗa akai gaskiya mutane suna cewa gaskiya wannan darasin darasi ne, muna wa'azantuwa, muna kaza, abin da yake faruwa a yanzu ne. To alhamdulillah muna jin daɗin wannan daga masoyanmu. Sannan kuma a subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Jakada Hausa TV mai albarka.
Sannan kada ku manta, ya faɗi sunan kamfani da yanzu zai riƙa kawo muku wannan darasi season 2. Ya kamata kar ku manta shi. Ya kamata a sake gaya musu sunan kamfanin nan.
To me ma sunan kamfanin? A to sunan kamfanin, darakta, aka yi ma ya kamata Al Ismail Motion Picture.
Wai aka ce wai waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
To shine dai Al Ismail Motion Picture. Yeah.
Shine sabon kamfani da zai ci gaba da kawo muku fina-finai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Gaskiya.
Kada ku manta, ku subscribing channel ɗinmu, wato Jakada Hausa TV, ku subscribe, ku liking, sannan ku danna mana ƙararrawa.
Darasi, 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 darasi,